أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fita duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. To alhamdulillahi, a makon da ya wuce na ce insha Allahu idan ya rage mako ɗaya ko kwanaki kalilan zuwa ga sallan idi, za mu yi bayani a zuwa ga cikin kwanaki 10 Zulhijja ɗin nan, za mu yi magana a falalan kwanakin kamar yadda muka saba yi na Ramadana. Mu yi bayani akan hukunce-hukuncen layya, mu yi bayani a hukunce-hukuncen wato sallan idi. Gaɓoɓi guda uku ne: falalan su kwanakin Zulhijja, kwanaki 10 na Zulhijja, sai kuma hukunce-hukuncen layya, sai hukunce-hukuncen sallan idi. Kamar yadda muka saba, idan a majalisinmu idan azumi ya gabato mukan ajiye karatu, mu yi bayanai sosai akan abin da ya shafi azumi da hukunce-hukuncen azumi. To shi ma wannan na layya ɗin da 10n farko na Zulhijja su ma ya kamata a ajiye. Na yi bayani wancan makon sai na manta, da ya kamata jiya ya dace in fara, to sai na tuna. To waɗannan yau muna a goma sha yau muna uku daidai ga watan shi Zulhijja ɗin na wannan shekara ta 1442, wanda suka yi daidai da yau 13 nike ji ko ga watan 7, Julai kenan, na wannan shekara ta miladiya 2021. Waɗannan kwanaki masu albarka na Zulhijja, shi Zulhijja shine watan 12, watan 12 na kalandar Musulunci. An raɗa masa suna shi watan da Zulhijja, wato saboda a cikin kwanakin ne ake aiwatar da ayyukan haji, shi yasa aka kira shi Zulhijja. Kamar yadda watan Ramadana shi ma aka raɗa mai suna da Ramadana domin a cikin shi ne ake aiwatar da azumi. Da an ce Ramadana ya kama, kai ma ka san azumi za a yi a ciki. Ba a taɓa cewa ga wani wata na Ramadana ka yi tunanin cewa ba azumi ba ne ya hau kanka. To Zulhijja su ma watan gaba ɗaya a cikin shi ne ake aiwatar da hukunce-hukuncen haji gaba ɗaya, sai aka raɗa wa sunan watan da wannan sunan. To shi addinin Musulunci, alhamdulillahi, sai ya fara da Muharram, watanninsa sai ya fara da Muharram. Wato Muharram sai aka raɗa ma watan farko na kalandar Musulunci da suna Muharram. Wato ana tunatar da kai yanzu ka shiga watan farko na kalandar Musulunci, watannin Musulunci ka shiga watan farko, yau 1 ga watan Muharram. To kamar he aka raɗa mai Muharram ya riƙa reminding naka, wane e sabuwar shekara ne fa, ka kiyaye haram, ka kiyaye haram. Muharram, kana cikin fa Muharram, kana cikin Muharram, 1 ga watan Muharram, 2 ga watan Muharram, 3 ga watan Muharram, kana cikin Muharram, Muharram. A riƙa reminding naka, ana tunatar da kai kana Muharram har kai kwana 30 ana tunatar da kai cewa kana fa cikin Muharram, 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 cewa tun da ka shigo sabuwar shekara yau fa ka buɗe sabon feji na rayuwarka, sabon feji. Inda shekaran ka 20 ne, to yau ka shiga sabon feji na shekara 21, yau ka shiga. Ka tuna fa Muharram, Muharram, kada ka aikata abin da aka haramta maka. To kaga shi yana reminding naka, su reminder ne watan, har yayi kwana 30 yana tunatar da kai. Sai.
Sai ka shiga Safar, sai ka shiga Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jimada Ula, Jimada Thaniya, sai ka shiga Rajab, sai ka shiga Sha'aban. Shi kuma Sha'aban yana tunatar da kai azumin da manzon Allah yake yi a matsayin rehearsal ga Ramadan. Shi ma ana gafarta mutum dukkan zunubai. Sai Ramadan ya zo a watan tara. Shi kuma Ramadan sai ya kankare maka duk zunubai waɗanda maybe kayi committing ɗinsu a watan Muharram ɗin nan, to sai ya yi swapping ɗinsu gaba ɗaya, sai ya miƙa ka a watan Shawwal. Shawwal shi kuma sai ya jona ka da azumi shida da ake a ciki, sai ya yi passing ɗinka ga watan Zulƙada. Shi kuma wata ne da ake preparation da shirye-shirye na ayyukan haji. Shi kenan sai ya miƙa ka a watan ƙarshe, watan 12. Shi kuma watan 12, Allah da ikon shi, sai Allah ya sanya shi shine watan ƙarshe da ake rufe shekarar hijiriya. Sai Allah ya kawo haji a ƙarshe domin a yafe maka duk abin da kai committing a wannan shekarar. Manzo Allah sassala ya ce haji zuwa wani hajin kafara ne ga dukkan zunubai da mutum ya aikata within wannan shekarar. To kaga mutum idan ya je ya yi aikin haji, manzo Allah ce bai da sakamako sai aljanna, ko kuma zai dawo tsabtatacce daga zunubansa kamar yadda mahaifiyar shi ko uwar shi ta haife shi ba ta da zunubi. To kaga an yi sealing, an rufe wannan shekaran gaba ɗaya da wani aikin da zai kankare maka dukkan zunubanka, ka zamanto kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka. Sai a kana hakan sai kuma Muharram na next year kuma ya shigo. Haka Allah Maɗaukakin sarki abu farkon shekaran ya tunatar da kai ababuwa na haram, sannan ƙarshen shekaran shi kuma ya wanke ga daga dukkan rayuwar da kai a wannan shekarar gaba ɗayarta. Ina fata an gane hikiman wato su kwanaki na a watanni na kalandar musulunci. Kaga January ba abun da zai tunatar da kai, February ba abun da zai tunatar da kai, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December babu. Don Allah, idan aka ce yau first of gobe Ramadan zai kama, ko kuma yau ƙarshen Ramadan, albashi kake tuna ko ibadar Ramadan kake tunawa? Idan aka ce gobe Ramadan, albashi kake tunani ko kuma ibada za kake tunani? Tahajjudi kake tunani? Ƙiyamun laili kake tunani? Ko ba haka ba? Lailatul Qadari kake tunani? Idan aka ce yau Zulhijja ya kama, ba abin da ke zuwa a mind ɗinka cewa ibada ta zuwa sauke farali ta kama ka. Ba abin da za ka tuna banda ɗawafi, Safa da Marwa, tsayuwan Arfa, jifan shaiɗan, ɗawaful ifada, shiga harami da menene da makamantansu. To watannin musulunci yawanci suna alaƙantar da kai da rayuwanka ta lahira, su kuma na boko suna alaƙantar da kai da karɓan albashi ko fensho. Su kuma wancan suna jona ka da lahiranka, domin babu wani wata daga cikin watannin boko da zai tunatar da kai lahiranka. Amma da an ce Muharram, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, ka san lokacin da aka haifi manzon Allah sa. Rajab, Sha'abana, ka san abin da ake. Ramadana in ta kama ka sani, Shawwal kana da sitta Shawwal, a kaza da duka zaka ga watannin musulunci nan suna alakantar da kai da lahiranka. Shi yasa da Tura suka zo, colonial master, sai suka raba mu da waɗannan watanni, suka jona mu da waɗannan, mu riƙa tuna rayuwar duniya da yadda za a karɓi albashi, a karɓi kuɗi, a yi signing kawai. Babu wani abin da zai tunatar da kai da lahiranka. Allahul musta'an. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Waɗannan kwanaki 10 na farko na Ramadan, na Zulhijja, Allah Maɗaukakin sarki musamman musamman ya rantse da su. Allah ya ce: "Wal fajri, na rantse muku da lokacin alfijir," lokacin da ake aiwatar da sallan asuba. Lokaci ne mai albarka, mai daraja, mai kiman da ana sallah da mala'iku a cikin wannan ibadar ta sallan alfijir. Saboda mala'ikun da suka yi aikin dare, idan aka zo sallan alfijir za su yi attending ɗin sallan asuba ta alfijir. Su ko mala'iku da za su yi taking over daga gare su su yi aikin rana, su ma a alfijir sallan asuba suke haɗuwa. Su ma waɗannan da suka aikin dare, idan za su yi handing over ma masu aikin rana, Duka a sallan asuba ake haɗuwa. So kana sallah ne da couple na mala'ikun Allah subhanahu ta'ala a sallan asuba. Shi yasa take da albarka. Masu lokacin da masu zuwa su karɓi sallan aikin rana, idan suka karɓa, idan za su koma sai Allah tambaye su, ya kuka bar bayina? Ya ce a masallaci muka haɗu. Su ma waɗanda za su miƙa ma waɗancan su musu handing over, ya kuka bar bayina? A masallaci muka bar su. Masu karɓa, a ina kuka bar bayina? A masallaci muka haɗu muka bar su. Kaga dukkansu za su ba da shaida ga mai sallan asuba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajri, sai ce inna qur'anal fajri kana mashhudan. Allah ce ka tsai da sallah ya Muhammad liduluki shamsi idan rana ta goce. Duluki shamsi idan rana ta goce ana nufin a zahar da la'asar. Ayi an kawo hujjan azahar da la'asar, domin da azahar da la'asar dukkansu ba a yin su sai rana ta me ta goce daga tsakiya. Sai ce ila ghasaqil laili, haka nan ma kai sallolin da ake yin su bayan dare ya fara duhu, kaga magariba da menene da isha sun shiga a ciki. Sai aka ware sallan asuba, Allah ce wa qur'anal fajri, da lokacin da ake karanta alqur'ani a sallan alfijir shi ma kayi attending. Inna qur'anal fajri, kaga sai Allah ya faɗi wani excellence na abin nan, sai ya ce kaga sallan alfijir, qur'anal fajri kana mashhudan, wato mala'iku suna attending ɗinsa, mala'iku suna attending ɗinsa. To yana da albarka wannan lokacin. To kaga sai Allah ya rantse da wannan lokacin na sallan asuba da mutane suke tashi su yi sallah. Sai Allah ya ce wala yalin ashirin, Allah ya daɗa rantsuwa da kwanaki 10. Layalun ashirin kawai ya faɗa, kwanaki 10. Waɗanne ne kwanaki 10? Ya za mu yi musansu? Mu koma tafsirin wannan ayar. Duka tafsirin malamai sun nuna cewa wato kwanaki 10 farko na Zulhijja da su Allah Maɗaukakin sarki ya rantse. Idan ka ga mu halittun Allah, mu mutane, an haramta mana rantsuwa da wani abu in ba Allah ba. Man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda zai rantsuwa, annabi ya ce ya rantse da Allah. Man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Wanda ya rantse da wani Allah ya yi shirka. Domin kana so ka nuna girman wannan abun da fankamansa a idon mutum har ya yadda da abin da za ka faɗa masa, ya yi submitting kansa a gare ka. To babu wanda ya kai wannan girman da darajar da ya cancanta a rantse da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Duk yanda kake shakka mutum ya ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi wani ina da abin nan mara lafiya asibiti, don girman zatin Allah ka taimaka mu. Duk yanda aka yi sai kaji ya kashe maka gwiwa. Ko yaya dole he ka ji ka bashi saboda girman Allah nan da ya kira maka. Sai dai mutumin da aka shaide shi cewa haka yake dama yana karɓan dukiyar mutane, he ka ce ka rantse sau 10 nan ba zan kula ka ba, an ba da shaida a kanka. Kai Sayyidina Umar ya ce kai mu mun yadda mu ba wa mutum ko ma cutan mu yayi ya cuce mu, matukan ya kira mana sunan Allah, mu mun yadda mu ba shi ya cuce mu din. Ina fata an gane ko? To shi Allah mai wannan girma da darajan shi kuma sai ya rantse mana da waɗansu abubuwan da ya halitta. Shi kuma yake so ya nuna mana, yana so ya ja hankalinmu mu yi tunani akan wannan abun. Kai wani abu ne haka da Allah mai girma da daraja da ɗaukaka ya rantse da shi? Abu ne wanda ya dace ka zauna ka yi mai a kansa, ka yi tunani kenan. Lallai wannan abun akwai aya, wannan abun akwai albarka, wannan abun akwai daraja, ko wannan abun akwai hatsari in baka kiyaye shi ba. To sai Allah ya rantse da walayalin ashirin, kwanaki 10 ɗin nan na farkon Zulhijja. Allah ya rantse da su domin irin abubuwa da ibada da istighfari da hailala da salloli da azumi da sadaka da kyauta da yanka da zubar da jini da ake yi lillahi domin Allah.
Waɗannan abubuwan da suka haɗu a ciki, da ɗawafi da jifan shaiɗan da tsayuwan Arfa da ɗawaful ifada da Safa da Marwa da menene duka, da hailala da la ilaha da labbaika da ake aiwatarwa a ciki, duk waɗannan su suka haɗu su aka zuba a cikin waɗannan kwanakin, shi yasa Allah ya rantse da su. Duk da cewa malaman musulunci sun yi brainstorming, sun yi ta abun nan debate akan kwanaki 10 ɗin nan da Allah ya rantse da su, kai kwana 10n ƙarshe ne na Ramadana in ji wasu, domin su sun duba girman watannin Ramadana. Kwanaki 10n ƙarshe na Ramadana kwanaki ne gaba ɗaya da ake tashi a yi ƙiyamun laili da tahajjudi a ciki, kwanaki ne da ake wuni da azumi a cikinsu, da daddare kuma a kwana sallah. Kwanaki 10 ɗin nan na ƙarshe a cikinsu ake gamuwa da wani dare wanda duk darare babu kamar wannan daren in ba na Lailatul Qadar ɗin nan ba. A ciki ake fidda, a fara fidda zakkan fidda kai, domin an yadda ka fidda kwana 2 kafin idi ko kwana 1 kafin idi, an yadda. Cikinsu ake karatun Ƙur'ani, cikinsu ake itikafi, cikinsu ake sadaka. Kaga ana ta sadaka ta sadaka saboda sallah ta gabato. Wannan ya sai ya duka ya bama wannan, wannan ya ɗinki ya bama wannan, wannan ya alheri, wannan ya abun nan, duka a cikinsu ne. Sannan ana kwanaki 10 na cika, washe gari za a ɗunguma a je masallacin idi a yi raka'a 2 domin gode wa Allah da ya ba da dama aka yi azumin nan lami lafiya, aka gama lami lafiya, aka yi sahur da halal, aka yi buɗe baki da halal, aka yi ɗinki da halal, aka sayi abinci da halal, aka yi cefanen sallah da halal. Wannan Allahn da ya yi mana wannan ni'iman me ya cancanta a masa? Shi yasa da sassafe sai a ɗunguma masallacin idi, ba za a je ma masallacin juma'a ba saboda yawan wanda za su je ɗin. A je a ɗunguma gaba ɗaya a yi wa Allah raka'a 2 shukran lillah, domin gode wa Allah a bisa ni'imomin nan. Waɗansu malamai suka ce kai, irin abin da ke cikin 10n ƙarshe na Ramadana ɗin nan shi yasa Allah ya rantse da su. Waɗansu suka ce a'a, ai 10n farko na Zulhijja ne, su ma ana wuni da azumi, su ma ana sallolin dare, duk da cewa ba kaman jam'i yanda ake haɗuwa a Ramadana ba, su ma ana karatun Ƙur'ani a sauke, su ma ana sadaka, su ma ana tana da layya, su ma ana ɗinki, su ma ana kyaututtuka, su ma akwai wani yinin da babu wani yini a dukkan yini irin shi, shine tsayuwan Arfa. Alkhairai ga su, a cikinsu ake ɗawafi, a cikinsu ake jifan shaiɗan, a cikinsu ake Safa da Marwa, a cikinsu ake hadaya, a cikinsu ake layya, a cikinsu ake komai. Suka ce gaskiya waɗannan kwanakin ake nufi. Amma tafsirai duka na ayar idan ka ɗauka suna bayani ne akan 10 menene farko ne na Zulhijja. Su ne Allah ya rantse da su saboda girmansu da alkhairi da albarka da Allah ya sanya al'umman musulmi suke tsinkaya a ciki. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah masa rahama, shi da aka tambaye shi, ya Sheikhul Islam, 10n ƙarshe na Ramadana da 10n farko na Zulhijja su wanne ne suka fi falala ne? Shi sai ya haɗa maganganun aljam'u, ya ce yinin kwanaki 10 na ƙarshe na Ramadana sun fi yinin kwanaki 10n farko na menene? Na no, darare. Yawa, dararen 10n ƙarshe na Ramadana, tunda a ciki ne Lailatul Qadari ke faɗawa, to sun fi dararen 10n farko na Zulhijja falala. Su kuma yinin 10n farko na Zulhijja, domin a cikinsu ake yin Arfa, sun fi yinin 10n ƙarshe na Ramadan. Kaga dukkansu in ka haɗa su alkhairi ne. Amma waɗanne ne direct wannan aya take aka rantse a kansu? Su ne waɗannan kwanaki 10 na farko na Zulhijja. Ina fata an gane ko? To wannan kenan falalansu a ɓangaren Alƙur'ani. Ina fata an gane ko? Allah ya rantse da su. Bari mu je wajen sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambayi manzon Allah a hadisin da Nana Aisha, Allah Ubangiji da ita, ta ruwaito game da falalan 10n farko na Zulhijja ɗin nan.
Sahabai suka tambaya suka ce, ya Rasulallah, menene falalan goman farko na Zulhijja ɗin nan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ayyamin al'amalu fiha ahabbu ila Allahi min ayyamil ashri Zulhijja. Babu waɗansu kwanaki, babu ne in ji manzon Allah, babu waɗansu kwanakin da aiki a cikinsu shi ya fi soyuwa a wajen Allah irin kwanaki goman farko na watan Zulhijja. Malamai suka ɗauki ma min ɗin nan sai suka ce wannan min ɗin nan gaba ɗayan ta'ama ce. Duk waɗansu kwanaki da ka sani a kwanakin duniya dai, to babu kwanakin da suka kai goman farkon nan wanda aiwatar da aiki a cikinsu shi ya fi soyuwa a wajen Allah. Shi yasa malamai da suka duba min ɗin nan babu, sai suka ce har ma kwanakin ma Ramadanan sun buge su, har kwanaki goman ƙarshe na Ramadana ma waɗannan ɗin sun buge su, domin ma min ɗin nan sun haɗa da har kwanaki goman ƙarshe na Ramadan. Babu su ne kwanakin, babu, ba a yi su ba in ji manzon Allah, wanda aiwatar da ibada a cikinsu shi ya fi soyuwa a wajen Allah irin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja, na farkon Zulhijja. Sahabai suka yi mamaki, suka ce walal jihadu ya Rasulallah, har jihadi ya manzan Allah? Ya ce walal jihad, hatta jihadi, ɗauko falalan jihadi. Shi jihadi karan kansa ka mutu ma baka tunani za ka yi shi ma, manzon Allah salsa ce za ka yi mutuwan jahiliya. Na'am. Ya ce man lam yuqatil, man lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bi ghazwin mata mitatan jahiliya. Duk wanda bai yi jihadi a rayuwansa ba, kuma zuciyarsa ba ta raya masa zai yi ɗin, irin zancen zuci ta riƙa raya maka za ka yi ɗin, ka riƙa jin kana zaƙuwa zuwa gare shi. To manzo Allah ya ce duk wanda zuciyan shi ma baya ma irin maganan zuci na jihadi ma zai mutuwa irin mutuwan arnan jahiliya. Mutuwan arnan jahiliya wanda hasken musulunci ma bai zo musu ba, hasken tauhidi ma bai zo musu ba, hasken shari'ar Allah ma bata zo musu ba, hasken sunnan manzo Allah ma bai zo musu ba. Za su yi irin wannan mutuwa. To irin wannan jihadin ka tuna shi ɗin ma kawai ka mutu kana burin da ka mutu kana mujahidi ma za a tada kai cikin masu jihadi gobe kiyama. Daga ɗamaranka, falalan jihadi, daga ɗamaranka a inda za ka yi a gida, ka yi ɗamaran jihadin kawai a nan inda ka gama ɗamaran ka tsaya ka ganga neat. To Allah ce daga nan manzo Allah ce an kankare maka dukkan waɗansu zunubanka. Ina ga wanda ya fita? Allah Maɗaukakin sarki yana ce a cikin suratun Nisa, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah thumma yudrikul mautu faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Wanda ya fita daga gidan shi yana mai hijira ko yana mai jihadi, mutuwa ta riske shi a can, ladan shi ya tabbata a wajen Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ainani la tamassuhuman nar. Akwai ido guda biyu wanda kwata-kwata ba za su yi ido da ido da wutan jahannama ba. Ainun bakat, ainun bakat min khashyatillah, idon da ya zub da hawaye don tsoron Allah. Mutum ya zauna yana tunanin Allah, yana tunanin yadda yake gudanar da rayuwarsa, sai hawaye ya zubo masa. Wannan idon manzo Allah ce ba zai yi arba'a da wutan jahannama ba. Sai ainun ba ta taharusu fi sabilillah, idon da ya kwana a filin daga irin gadi ɗin nan, yana lura, ana lura ta ina maki zai shigo wa musulmi, ta ina maki zai shigo ƙasashen musulmi. Irin masu gadi ɗin nan, masu abin nan ɗin nan sa ido, to wannan idon ma ba zai taɓa abin nan yin arba'a da wutan jahannama ba. Tafiya a wajen jihadi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk kafan da ta yi ƙura ta yi butsu-butsu saboda tafiya wajen filin daga, wannan ba sa haɗuwa da hayaƙin jahannama.
Ƙuran fi sabilillahi ba sa haɗuwa da hayaƙin jahannama. Duk wannan falalan mujahidi ne. Sannan daga lokacin da mutum aka sare shi a jihadi a filin daga, farkon jinin da zai fetso daga jikin shi kafin farkon ɗigon da zai ɗiga ya je ƙasa gaba ɗaya, kafin ya je ƙasa an kankare wa mutum zunubansa gaba ɗaya. A nan take an masa albishir da hurul ini 70 mata aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma za a bashi gobe kiyama ya ceci ‘yan uwansa na jini wanda wuta ta kama sai sun shige ta. Ina jin mutum nawa zai ceta? 70 daga blood relatives naka, family naka, waɗanda wuta ya kama sai sun shige ta. Albarkacin jininka da ka bayar ka mutu a filin daga, za ka zo kiyama a ce je ka cikin ‘yan uwanka na jini ka ceci mutum 70. Shi yasa sahaba idan ɗansu ya yi mutuwar shahada sai su ƙara miƙa wani, su ƙara miƙa wani, suna tunanin an samu mutum da 140, ai ba laifi. Kuma in Allah da in ɗanka ne, ai ina jin baba da mama su ne number one. Sai dai in sun mutu a kan shirka da leke-leke na gidan bokaye da 'yan tsubbu-tsubbu, shine matsalan kawai. So ina fata an gane ko wannan a filin jihadi, a filin jihadi. To manzon Allah sai ya ce hatta mujahidi da zai je yaƙi filin daga bai kai musulmin da zai zauna cikin kwanaki 10 ɗin nan na Zulhijja yana ibada, bai kai shi ba, ba zai kamo shi ba. Sabai suka yi mamaki, sai manzo Allah ce to bari in buga muku misalin mutumin da zai kamo musulmin da yake zama cikin waɗannan kwanakin yana ibada. Illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji minhu shay. Sai dai mutumin da ya tattara dukkan dukiyan da Allah ya mallaka masa ya fita da shi jihadi ɗin, sannan shi ma ya kai kansa wajen jihadi ɗin, aka dawo bai dawo ba, dukiyarsa ko kobo bai dawo ba. To wannan mutumin shine yake daidai da musulmin da ya zauna cikin waɗannan kwanaki 10 ɗin ya yi ibada, shi ne yake daidai da shi. Dan aka ce mai daidai da kai shi ne mutumin da ya kai kanshi wajen jihadi, aka kashe shi bai dawo ba, ya tattara duk dukiyan shi da ya mallaka ya kai wajen jihadin, ko sisi bai dawo ba. Shi ne yake equivalent, shi ne yake daidai da kai ya kai musulmi mai zama ka bauta wa Allah, ka istighfari, ka yi salloli, ka yi azumi a cikin waɗannan kwanaki 10 ɗin, ka yi karatun Ƙur'ani. Me wannan abin yake nuna mana in kai tunani? It means ka ba da rayuwanka da kanka gaba ɗaya ga kwanakin, sannan ka ba da dukiyanka ka yi spending. Tunda mai kamo ka shine wanda ya tattara dukiyan shi ya kai jihadi kobo bai dawo ba. To kamar ana nufi ka tattala dukiyarka kai ma ka riƙa ba da ita a cikin waɗannan kwanaki 10 ɗin. Sannan ranka da rayuwarka da gangan jikinka ka ba da ita. Yanzu idan aka ce wanda ya mutu a filin daga bai dawo ba shine yake daidai da kai, haka kawai yake mutuwa cikin sauƙi? Akwai sara, akwai harbi da kibiya, akwai suka da mashi, ko ba haka ba? Akwai hana ido. Kana nufi wanda ya je jihadi zai bacci har yana minshari? Akwai hana me? Akwai hana kai abinci. Domin mai jihadi da ƙyar ka samu ya samu abincin da har zai ƙoshi. Wani da ƙyar ya samu ruwa da zai sha, a haka zai wuni yana kishi. Shi yasa da Taluta ya fitar da rundunansa ya ce inna Allaha mubtalikum bi naharin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum falamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Shi yasa mai jihadi da ƙyar ya samu isasshen abinci ya ci. Wani da ya samu ɗan biredi da ruwan sha ya jiƙa maƙogwaro haka shikenan sai a shiga filin daga.
Wanda yake filin daga da ƙyar ya samu isasshen bacci da zai yi. Shi yasa Allah ya yi wa idon da ya kwana a filin daga yana monitoring makiya ba zai taɓa ganin wutan jahannama ba. Ai an san mujahidi baya bacci ya ji daɗi. Wani sa'i da aka riƙa fafata da makiya, wallahi da ƙyar kai baccin awa ɗaya. Shi yasa a yaƙin Uhudu, a yaƙin Badar, ina ji Allah ya sanya musulmai bacci. Allah ya sanya musu bacci haka sai suka ji suna bacci har takwabin waɗansu yana faɗuwa suna ɗauka. Duk mun karanta wannan hadisi ɗin. Ina fata an gane ko? Duka mu yi wannan. To bi ma'ana at least jikinka, abin da a kaman ayan take nuna mana hadisin, yanda jikin mai jihadi yake suffering, bai samun isasshen bacci, bai samun isasshen abinci da abin sha, kafan shi kullum tafiya yake yi su gaji suna raɗaɗi. To kai ma kafanka at least ya yi raɗaɗi wajen tsayuwan sallah. Ka samu ƙarancin cin abinci yanda wanda yake filin daga shine azumin. Ka samu ƙarancin shan abin sha shine azumin, domin azumi kan tsare ka daga abinci da abin sha. Jikinka ka ji ya canja yana maka raɗaɗi da zafi, saboda mai mutuwa a filin daga yana mutuwa da harbi da suka da sara ne. To dole kai ma a ce jikinka ya ɗan wahala sosai, ya maka raɗaɗi. Abin da ake nufi, sannan ka fito da abin da kake da shi ka riƙa bayarwa. To shine mai wanda ya fita jihadi bai dawo ba, dukiyan shi bata dawo ba, za ta zamanto daidai da kai. Za ta zamanto daidai da kai. To wannan shine falalan waɗannan kwanaki 10 masu albarka a ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai kamo ka, kai da kake sallah, kake istighfari, kake azumi, kake ayyuka alkhairi, ka sauke Qur'ani, ka yi ta abun nan, ka bar waɗansu zunubai da baɗala duka ka ƙaurace musu. To mai kamo ka shine wanda ya je jihadi aka salwantar da rayuwarsa, aka ɗauke ransa kuma aka dukiyansa ba ko kubun da ya dawo. To ka tabbata ba kwanakin ba wai na huta ba ne na jin daɗi, at least jikinka kai ma ka ji raɗaɗi, idonka ya samu ƙarancin bacci, cikinka ya samu ƙarancin abin sha da abinci. Shine wannan shine falalan waɗannan kwanakin. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna waɗansu laduba da ya kamata a kasancewa mai a cikin waɗannan kwanakin ne ake aiwatar da layya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa duk mai yin layya ya tabbata yana da abin da zai yanka ɗin, to kada ya yanka akaifansa, faratansa, kada ya aske gashin kai ko ya yi saisaye ko ya ce zai gyaran fuska, ballantana ma ya ce zai taɓa gemu, shi asalin shi haka yake, ba a taɓa shi. Kar ya aske gashin hammata, kar ya aske gashin mara, ya kiyaye duk waɗannan. Sai lokacin da ya yanka abun layyansa ya dawo gida, sai ya yanka su ya aske su, ya gyara kanshi, ya aske gashin mara da na hammata. Wannan shine. Amma wanda aka ce gobe za a shiga Zulhijja, gobe ne ɗaya, sai ya yanke su gaba ɗaya a tsaftace kanshi, ya yi, zai shiga watan babu komai a tare da shi makenan, ballantana har ya nemi menene, ya nemi yankawa. Allah Ubangiji mana muwafaka. Wannan su ne laduban da ake buƙata ga musulmi. Kullum mu riƙa tunawa idan waɗannan kwanaki masu albarka suka zo, ba wai aiwatar da ibadan kawai ake so ba, bayan aiwatarwa ɗin ka yi withdrawing daga waɗansu ayyuka da kake da marasa kyau, ka yi withdrawing kuma. Domin yadda yake kwanakin suke da girma wajen aikata alkhairi da abin da za a baka mai girma wajen aikata alkhairi, to haka nan ma vice versa fa, aikata sharri ko abu mummuna a ciki shi ma fa zai resultin maka zunubi mai girma, zunubi mai girma. Ina fata an gane ko? Yanzu idan ka shiga waje mai girma haka mai daraja, je ka shiga Nicon Noga ko Noga ne ake kiran shi, ko Sheraton, ina fa Fulani suka ce sharri ton, wato sharri na can shine sharri ton, in ji wani ya ce Sheraton kenan. A takaicen takaicewa, ka je wajen don Allah ka ci abinci plate ɗaya, shinkafa da wake da ɗan nama biyu da miya, ka ciro irin yadda za ka ci a nan ka bayar. Ka je wajen ka sha kwalban Coca-Cola guda ɗaya, ka ciro ₦100 ka ce za ka bayar a can. Ranka da ina jin 1,000 ne ko? Na? Kwalban Coke? Eh, 2,000. Kwalban Coke a Sheraton da Nicon Noga. Na fata an gane ko? Akwai wani ɗan uwa a Abuja, senior mu ne a Madina, ya ba mu shekara ɗaya. Allah Ubangiji ya dakta ne yanzu, kuma yana Life Camp. Ban malami ne. Wata rana mun ɗan je masa ziyara. To sai ya ga me zai banda ya karrama mu, sai ya ɗan kai mu ɗan, mun fito daga masallacin Juma'a National Mosque, akwai Sheraton kusa. To irin mun je mun gaishe, ya ɗan kai mu wajen a ɗan sha mineral haka da ɗan donut kafin mu je gidan shi. Shi ya yi calculation da yanda yake sayan shi a waje. Lokacin kwalba ₦30 ne ko 20 ne, tsakanin 20 da 30 gaskiya. To shi kenan da muka je aka kawo bill wajen dubu nawa. Malam, shi kuma ɗan lissafin shi irin na waje, ₦30 30, donut ₦20 20, alal aƙalla dai zai kashe 500. Tunda abun nan. To da aka kawo bill ma malam, daga baya dai sai kowa ya ta haɗawa ana biya. Su baƙin da kansu aka yi ta ba da gudunmawa tukuna aka yi settling da ƙyar. To me a wannan wajen? Je ka tambayi gado kwana ɗaya nawa ne, dubu nawa ne. To waje mai daraja da ake gani babba ne, shan abun wannan wajen shi ma ya kasance menene? Babba ne. In kai damejin wani abu ɗan haka a wannan wajen, shi ma taron shi babba ne. To shi yasa a ayyuka kwanaki masu daraja, masu girma, masu alfarma, aiwatar da alkhairi a cikin ladan babba ne. Ka yi damejin ɗin kanka ka aikata wani sabo, shi ma fa damejin babba ne. Yawa, domin babba ne ya yi umarnin a yi ibadan, babba ne ya kawo waɗannan kwanakin ya mai da su babba. To shine mutum ya kiyaye. To idan ka je irin su Abuja nan, ka je can layi ka kiosk masu ɗaukan time a yanka. Sunan time ɗin ne lokacin hantsi, da yake lokacin ake son imam ya idar da huɗuba ya dawo maza maza a fara yanka don nama ya shiga hannun talakawa. To amma abin da ake yanka in reality ai rago ne, ko akuya, ko tinkiya, ko bunsuru, ko raƙumi, ko taguwa, su ake yankawa. To suna, to yanzu sai ya zama to ma'ananta, me ma'anan layya? Layya ita ce dabbar da ake yankawa ta musamman a kwanaki na musamman domin neman yardan Allah, domin neman kusanci ga Allah. Suna ne na dabbobi na musamman da ake yankawa a kwanaki na musamman da niyan neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga dabbobi na musamman shine raƙuma, raguna da shanu, su ne uku, bahimatul an'am, dabbobi na ni'ima, su ake yankawa. A wane kwanaki na musamman? Yanka yanzu, yanka ragonka yanzu in za a kira shi layya. Za a kira shi layya? Saboda bai fada cikin kwanaki na musamman. Kwanaki na musamman shine 10th of Zulhijja. Ranar 10 ga watan Zulhijja, 11, 12, 13. Da rana ta faɗi yanka ta ƙare daga ran 13. Bayan sallah da kwana 3, idan rana ta faɗi shi kenan yanka ya abun nan. Farawan shi kuma ran 10 bayan yankawan liman. Yana extending har bayan sallah da kwana 3 In rana ta faɗi shi kenan. Kun ga shine kwanaki na menene? Na musamman. Da niyan me? Neman kusanci zuwa ga Allah, ba da niyan a yanka wa aljanu don a samu biyan buƙata ba ne. Ba shaidanu ake zubar wa jinin ba, ana zubar da shi don Allah ne a matsayin ibada. To wannan shine ma'anan layya, sunan dabba ne da ake yanka, dabbobi na musamman a kwanaki na musamman da niyan neman kusanci zuwa ga Allah. Waɗannan su ne dabbobi da Allah Maɗaukakin Sarki ya umurce mu mu yanka su. Shin akwai su a sunna? Layya tana da asali a ƙur'ani, tunda mu musulmi ba mu abu da ka sai abin da ƙur'ani da hadisi manzon Allah ya zo mana da shi. Eh, akwai. Allah ce fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah domin Ubangijinka, shine sallan idi in ji malamai. Wanhar, ka zo ka soke abun sokewanka, da yake su raƙuma ne soke su ake yi, shi yasa aka ce wanhar. Ina fata an gane ko. Wal buduna ja'alnaha lakum fiha manafi, mun sanya muku raƙuma ku yanka su saboda amfani. Wa fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir, ku ci daga gare su sannan kuma ku ciyar da wato mabukata masu tsananin buƙata. A ta hadisi fa ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka kafshaini raguna biyu, aqranaini masu ƙaho manya, amlahaini masu baƙin ido da baƙin ƙwabri haka da baƙin baya, irin waɗannan ragunan. Ya yanka su zabahahuma biyadai, ya yanka su da hannayensa masu albarka. Sai ya ce bismillahi Allahu akbar, yayi yanka su guda biyu ya yanka. Ya ce ya Allah, wannan nawa ne da iyalina, ka karɓa mu. Da ya zo ya yanka ɗayan kuma ya ce bismillahi Allahu akbar, ya ce ya Allah, wannan na duk wani al'umma ta da bai samu nashi yankan ba. Wato idan baka samu yanka rago ba, annabi ya yanka maka har ranar tashin kiyama. Yawwa, kuma kar ka samu kuɗin rago ka noƙe ka kawo talaka su ci nama. An ji annabi ya yanka maka, kai kuma ka yanka ma wasu, ba an samu riba ba? To ga wanda har ya mutu bai yanka ba, annabi ya yanka masa. Annabi ya yanka masa. To inda aka samu ko malamai sun yi ijma'i, dukkan musulmin kirki da sahabai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina da khalifofi duka sun yi wannan layyan, sun tabbatar da abin da manzon Allah ya tabbatar. Kaga an samu basic asali na samun rago inda ake layya. Sannan na biyu, malamai sun kawo hikimomin yankan. Hikimomin yanka ragon insha Allahu a layya shine tabbatar da sunnan manzon Allah. Allah ya yi umarni fasalli li rabbika wanhar, kai su ka yanka, ka yi responding. Annabi ya yi a aikace, ka yi koyi da sunnan manzon Allah. Allah ya ce ku ci ku ciyar da marasa shi talakawa, ka rarraba ka ba talakawa, ka bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma har ila yau tuna ranan da aka fanshi annabi Ismail lokacin da za a yanka shi, Allah ya nuna wa Annabi Ibrahim cewa ya yanka ɗansa annabi Ismail. Ya ce ya bunai inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya ɗan ɗana, ina ganin fa ana yawan nuna mun a mafarki cewa un yanka ka, kuma mu mafarkinmu annabawa gaskiya ne. Ya ka gani? Ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya baba ka aikata abin da Allah ya umurce ka. Satajiduni insha Allahu mina sabirina ko sabiran, za ka same ni ina mai haƙuri baba, babu wata damuwa insha Allahu. Lokacin da ya zo shimfiɗa shi ya zaro wuƙa zai yanka shi, Allah ce sai muka fanshi annabi Ismail da rago. Wani irin rago? Bi dhibhin azim, ƙatoto rago, ƙatoto rago. To kaga ya annabi Ismail kakan annabi ne sallallahu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kai ma ka taya mana kakan manzon Allah murna cewa an fanshe shi daga yanka. An fanshe shi daga yanka, shi yasa aka sunnanta wannan sunnan. Ina fata an gane ko? To wannan shine kaɗan daga cikin hikimomin shi yanka ɗin.
Raya sunnan manzon Allah, wadatar da talakawa, zubar da jini don ibada. Zubar da jini don ibada. A nuna wa musulmai, su nuna wa mushrikai cewa mu muna zubar da jininmu ne wa Allah, ko kuma kuna zubar da jininku ne wa shaidanu. Duk wanda boka zai ce ka je ka yanka bakin rago ko ja ko kuma fari ko jan kaza ko bakar zakara, ai ka san aljanu ake yankawa. To tunda akwai masu yankawa bokaye da shaidanu, mu mu yanka mu nuna musu mu ne masu Allah, mun yanka wa Allah mu ma mai biya mana buƙata. To wannan shine hikimomin. Za mu dakata a nan da izinin Allah subhanahu ta'ala, kasancewa na san ana azumi, gobe za mu ci gaba da bayani da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, mu ji irin nau'in dabbobin da ake yanka da shekarunsu da shari'a ta ajiye, da irin aibubukan da ba a so, da sharuɗan da aka gindaya wa shi mai yanka a ita layyar kafin ta karɓu. Wannan shine za mu taɓa in mai kowa mai komai ya nuna mana gobe kenan. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.